Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan tasha mai suna Kogin Ilimi. Kuna tare da ni yan Bangim. Taimaka ka mana subscribing, following, liking da sharing domin yan uwa da yawa su amfana.
A yau darasinmu na yau, insha Allahu za mu tashi a darasi na 15, wanda za mu tashi akan darasi na baƙaƙe masu lanƙwasa. Baƙaƙe masu lanƙwasa. Sunansu mene? Baƙaƙe wanda suke da lanƙwasa. To su wannan baƙaƙe masu lanƙwasa su ne, kun gani wannan D ne, sai aka mishi lanƙwasa a kan shi, sai kuma B ya aka ɗan mishi lanƙwasa a kan shi, sai K aka mishi lanƙwasa a kan shi, sai Y ma aka mishi lanƙwasa a kan shi. To bari insha Allahu mu je mu ga yaya ne, menene ake kiransu waɗannan baƙaƙe masu lanƙwasa. To na farko kun ga wannan D, D da A shine mene? Da. In dai kaman baya da lanƙwasa kenan. Da, di, do, mene? Du, de. Amma kun ga na ƙasan nan, kun ga an mishi lanƙwasa, to ba da ba ne, shine ɗa. Kun ga ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. Kuna gani ko? Nan kun ga D mai lanƙwasa, nan akwai lanƙwasa ko? D mai lanƙwasa da A shine ɗa. Sai na ɗaure shi da N. Ɗan, ɗin, ɗon, ɗun, ɗen. Haka ne? Wannan kuma na ɗaure shi da M. Ɗam, ɗim, ɗom, ɗum, ɗem. Wannan sai na ɗaure shi da S. Ɗas, ɗis. Ko? Wannan shine ɗis ko? Sai mene? Ɗas, ɗus. Sai mene? Ɗes. Sai na zo na sake ɗaure shi da R. Ɗar, ɗir, ɗor, ɗur, ɗer. To bari mu ga. To wannan ga ɗa, D mai lanƙwasa da A shine mene? Ɗa. Ba da ba fa, ɗa. To na ɗaure shi da U. Ɗau. Nan na ɗaure shi da I. Ɗai. Kamar yadda na faɗa muku, I da A, I da Y in dai za ka ɗaya suke a wurin ɗauri ko? Nan ɗai, nan ma mene? Ɗai. To bari mu ga wasu kalmomi da muka haɗa a cikin waɗannan ɗa, ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. Nan kun ga nan ɗa, sai na ɗaure shi da U, ya dawo ɗau. Nan gaɓan menene? Rari, ɗauri. To kun ga wannan ɗauri, ɗauri kenan ko? Nan fa ga gaɓan ɗa, ga gaɓan ta. Kun ga ɗata, ɗata wanda yake cikin ciki ko? Ga gaɓan ɗa, ga gaɓan ya, ɗaya, namba ɗaya ko? Sai kuma ga gaɓan ɗa, sai na ɗaure shi da wannan N, ya dawo ɗan. Ga kuma gaɓan ba, zai dawo mene? Ɗan ba, ɗan ba, ɗan ba, ɗan ba. Ko a ce wasu suna ce ɗan ba, wasu ɗan ba. To sai mu je ba, bi, bo, bu, be. A sai mu je mene? Ɗa, ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. Waɗannan kun ga ɗa, ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. A ok, sai mu je mene? A ɓa, ɓi, ɓo, ɓu, ɓe. Wannan ɓa, ɓi, ɓo, ɓu, ɓe yana kama da ba, bi, bo, bu, be. Kun ga ba, bi, bo, bu, be. To idan ka ma ba, bi, bo, bu, be, ka mishi ɗan wani alama, ɗan wani lanƙwasa a jikin B ɗin, ya dawo ɓa. Ba fa ba ba fa, ɓa. Wannan mene? Ba. Wannan fa ɓa. Ɓa, ɓi, ɓo, ɓu, ɓe. To bari in ɗaura ɓa, ɓi, ɓo, ɓu, ɓe. Kun ga ɓa na ɗaure shi da N, ya dawo ɓan, ɓin, ɓon, ɓun, ɓen. Wannan kuma na ɗaure shi da R. Ɓar, ɓir, ɓor, ɓur, ɓer. To a nan na ɗaure shi da I, zai dawo mene? Ɓai.
A nan na ɗaure shi da U, ya dawo ɓau, yu, ɓau. Nan kun ga ba ɗauri aka yi mishi ba. Ga gaɓan ɓa, ga kuma wasalin U, zai dawo ɓa'u, ɓa'u. Za mu iya sake wani rubuta wani kalma, za mu iya ce mene? Ɓawo ko? Ɓawo. Nan menene kuma? Ɓera. Nan menene? Ga gaɓan ɓa, ga gaɓan ra, ga gaɓan wo, ɓarawo ko? Wannan kuma ga ɓa an ɗaure shi da U, ya dawo ɓau. Ku dinga lura, yawanci in kuka gani haruffa guda uku ɗauri ne, matuƙar ba a raba su ba ɗauri ne. Sai ka yi ƙoƙari ka ɗaure. Kun gane yadda ake ɗauri ai dama. Ɓauna. Gaɓa yawanci yana zuwa a harafi guda biyu ne, in kuka gani uku kuma yana nuna ɗauri ne. Nan mene? Ɓuya. Yawwa, mun gama. Nan kuma ga sai mu je kan kaki, ƙaƙi ko ƙuƙe. Wannan shine ka, ki, ko, ku, ke. To me ya raba ƙaƙi ko ƙuƙe da kaki ko ƙuƙe? Wannan kun ga an mishi ɗan lanƙwasa a kan shi, ya dawo ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Ba ka, ki, ko, ku, ke ba fa, ƙa, ƙi, ko, ƙu, ƙe. Kaman kun ga nan na ɗaure shi da N, ya dawo ƙan, ƙin. Nan fa ƙon, ƙin, ai ƙun, ƙen. To nan bari mu fara rubuta kalmomi. Nan menene? Nan ƙa ko? To na ɗaure shi da R, R, na ɗaure shi da R, zai dawo ƙar. Ga gaɓan ya, ƙarya. Nan fa ƙagowa. Nan fa ƙazami. Yawwa, to mun gama da wannan, sai kuma mu je ya. Wannan shine ya, yi, yo, yu, ye. To idan ka ma ya, yi, yo, yu, ye wani ɗan alama a saman shi, ya dawo ya. Ba ya ba fa, ya. To kun ga ya, i, yo, yu, e. Kaga nan na ɗaure ya da N, ya dawo N, in. To yawanci daga N, daga ya ɗin nan yawanci ba a iya, ba za ka, a Hausa ba za ka, ba a yawan yin aiki da sauran waɗannan in, yon, yun, en. Ya, wannan N kenan ko? To kun ga ga ya na ɗaure shi da R, ya dawo mene? R. Ɗin haɗa kalma mu ga. Nan ya, kun ga ya, ga wani ya, ya, ya kenan ko? Nan ga ya, sai na ɗaure shi da N, N, kun ga N, U, wa. Nan ba ɗauri ba ne, wasali ne, shi yasa aka yi mishi kwama. Duk lokacin da za ka sa wasali a cikin rubutu dole ka yi kwama, saboda kar wani ya zo ya ce ya, nu, wa, ya, nu, wa. Wannan N da U ɗin nan ba a haɗe suke ba. Wannan N ɗin na ya ne, ba na U ba. Shi yasa aka ɗan sa wannan alama, ka gane cewa wannan ya ne, ya ne yake ɗaure a wannan N ɗin. To insha Allahu za mu dakata a nan. Ku saurare mu a darasi na gaba. Kar ku manta ku yi mana liking, subscribing, following da kuma sharing domin 'yan uwa da yawa su amfana. Sai wani lokaci.